Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da mai tarin albarka, wato So. Shiri ne wanda yake kawo muku labarin littafin Hausa. In ba ku manta ba, har yanzu muna nan a cikin littafin nan, wato So, wanda Fauziya Suleiman ta wallafa, ni kuma Abdurrahman nake karanto muku shi. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Abdul da Husna suka rabu, inda ta shiga mota ta wuce, shi kuma zai koma gida. Shigar Abdul tsakar gida ke da wuya, mahaifiyarsa ya ga sun tasa kuɗi a gaba, su biyu sun yi tagumi. Yana shiga da murmushi ya ƙarasa gaban mahaifiyar shi. Mahaifiyar shi mai suna Aisha ta ɗago ta kalle cikin sauri. "Abdul, ina ka samo mana wannan? In ce dai ko ba a yankan kai ba ce. Da gani yanayinta ni ban yarda da ita ba." Abdul ya murmushi ya ce, "Allah sarki mama, ko kaɗan ba a yankan kai ba ce, gidan wani dai attajiri ce, ƙawata ce. Tana zuwa supermarket ɗin mu sayayya, shine muka haɗu." Zainab ce ta katse maganganun shi tare da cewa, "To kuma me yasa ka dawo yau gida da rana wajen aikin bayan sai bayan isha'i sannan kuke tashi?" Ai ni aikin nan daga yau na daina shi. "Ka daina shi?" In ji mama ta faɗa. "Eh mana, na daina shi," in ji Abdul. Zainab ta ƙara jefo mai tambaya, "To me yasa za ka daina? Ya dogon rayuwarka za ta kasance? Na ga kwalin sabon waya a hannunka ne ma. Ka canza waya ne?" "Ku kwantar da hankalinku, zan ba ku labarin komai. Ku dai a gama abinci dai a ci a natsu." Zainab ta katse shi. "Ni dai wallahi ba zan ci abinci ba, zan ci tuwon nan ba. Ga kuɗi mun samu maƙudai haka. Wallahi a'a. Kawai mu siyo katan ɗin Indomie mu ajiye, in dafa yanzu in ci, da daddare ma mu ƙara ci da kiret ɗin ƙwai." Mama ta ɗago ta kalli Zainab. "Ke fa ba kya rabo da shirme, kuɗin nan kika san sai mun ajiye su mun ga yadda za ta kaya, domin ba mu sani ba kada wani abu ya zo iya faruwa." Abdul ya ɗago ya kalli mama. "Mama, ba abin da zai faru, lafiyar Allah za ku ci kuɗin nan hankalinku a kwance. Mama, na fa canza sana'a." Mama ta ɗago ta kalle shi. "Ka canza sana'a? Ban gane ba, wace sana'a kuma ka koma yi?" "Mama, wallahi business zan fara yi, na samu jali." "Mama, akwai labaruka da yawa, kar ku damu, komai ya canza insha Allahu, ƙarshen wahalar mu ta zo. Zainab, nawa ne ma kuɗin WAEC ɗinki?" "18,500." "Kar ki damu, zan baki 20,000 ki je ki biya kuɗin WAEC insha Allahu kamun su rufe. Dama zuwa jibi za su rufe ko?" Zainab ta tashi ta tsalle tana murna, ta runguma yayanta cikin farin ciki. Mama dai kallon su kawai take yi, ta tashi ta shige ɗaki. Abdul ya tattara kuɗin ya biƙa, ya ɗauko ya ƙirga 5,000 a ciki ya ba ma Zainab da je ki siyo kwalin Indomie da ƙwai, sai ku dafa ku ci ko? Ya bi mama ɗaki da sauran kuɗin. Tafiya Husna take a kan hanya, amma kawai saƙa zuci take yi tana murmushi. Allah sarki Abdul, Allah sarki masoyina, hubbina, farin cikin raina, annurin zuciyata. Saƙa take tana warwarewa, saƙa take tana cikin yin wannan zancen zucin kenan bata ankara ba. Wata Mercedes C3 550 wadda ta shawo kwana ta zo suka yi arangama da ita, wato suka bugi juna gawo kake ji. Tun daga nan Husna bar sake jin labarin abin da ya faru da ita, bar san me ke faruwa ba. Kawai farkawa ta ta ganta a gadon asibiti da likitoci a kanta suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Buɗe ido take a hankali, idon na mata dishi-dishi. Shin mafarki take ko gaske? Shin a duniya take ko a lahira? Sannan a hankali idon ta yake washewa, ta ga ledar ruwan da ke hannunta, ta ga bandeji naɗe da ƙafarta da kuma goshinta. Kuka ta fara yi kawai, ta fara hawaye, ta fara salati. Juya da za ta yi ta ga mamanta a kanta, ta ga mahaifinta a kanta shi ma. "Mama, lafiya? Me ke faruwa ne? Me ya kawo ni nan don Allah?" "Allah sarki Husna," in ji Hajiya Kubra. "Allah ya auna arziki, da sai dai ki riga mu gidan gaskiya. Yau kwanan ki biyu kenan zaune a nan, kwance a nan baki da lafiya. Hatsari kika samu a hanyar ki ta dawowa. Mu ma kiran mu aka yi a waya aka ce mana kina asibitin nan muka zo. Tun jiya ni da abbanki ba wanda ya rintsa muna tsaya kanki. Abin ma ya zo da sauƙi. Ina wayata take?" "Kwantar da hankalinki, yanzu ba maganar waya ba ce, ana ƙoƙarin a sassaita ki da tukuna. Ki ma gode ma Allah da kika farfaɗo." Abban ta kuka kawai yake yi. Kubura ta juya ta kalli Abba. "Haba, kai fa namiji ne, ka yi haƙuri mana, ka yi daure, ka yi Kai ta maza mana, ba ganin ni ma da nake mace na daure. Yanzu da wani abu ya faru da ita fa, ya zan yi kenan? Haƙuri za mu yi, haƙuri za mu yi, ai gashi ta farfaɗo ko? Ta juya ta kalli Husna, abban ki tun jiya yana kuka. Abin tausayi, ya ƙi cin komai. Husna ta juyo ta kalli Abba, Allah sarki Abba. Abba gani, ai ba abin da ya same ni Abba, ba gani ba. Don Allah Abba ka daina kuka. To 'yata, ba komai, na daina kuka. Kubura ta ɗago ta kalli Alhaji, Alhaji tun da ta farfaɗo ga abincin nan, ko ɗan farfesun nan ka daure ka ci dan Allah dan Annabi. Juyawa ta sake yi ta ga Uncle Mubarak da Uncle Hashim. Uncle Mubarak ɗan uwan babanta ne, Uncle Hashim ma haka. Duk su ne suke kula da dukiyoyin mahaifinta na nan jihar Kano. Sannan kuma ta ga Anty Rabi da Anty Samira da Anty Suwaiba, su ma duk 'yan uwa ne. Ta koma gefe ta ga Yaya Muktar da Yaya Hashim, su ma duk dai 'yan uwa ne. Asibitin ya cika maƙil, lallai ita 'yar gata ce. Amma zuciyarta na mata wasu wasi da tunani ba ta ga Abdul ba. Kowane hali yake ciki? Allah sarki, na ta san zai ta kiran wayarta ya ji ta ko ba ɗauka ba ko wani abun nan. Tuna Kubura ce ta katse ta da wani tunani, Kubura ce ta katse mata tunanin da take yi, Hajiya Kubura ce ta katse mata tunanin da take yi da cewa, wane ne Abdul? Firgit ta juyo ta kalle ta ce, Allah sarki, Abdul ya kira ko? Shine muke tambaya ki wane ne Abdul? Ya kira ya fi so 100. Kira yake ba ƙaƙƙautawa da saƙonni. Ce mai muke yi baki da lafiya. Ya ƙosa yana ta so a ga mai inda kike zo. Mama, ku bani wayan shi nake so in kira. Kwantar da hankalinki. Bari ki fara dawowa ya ki tukunna sannan a baki waya. Husna ƙoƙarin yin ƙorawa ta yi suka daddafe ta. Ke ba kya ganin ciwon da ke ƙafa ki ne? Ki bari mana mama, ni dai ku bani wayata ina so in kira shi. Ha! Ki kwantar da hankali, wai wane ne Abdul ɗin nan? Mahaifinta ya juyo da sauri ya kalle ta, Abdul kuma? Wane ne Abdul? Ba za ku gane ba ne kawai. Ni dai ku bani waya, ni dai gaskiya ba ku bani waya na ji muryar shi ba wallahi ba zan samu natsuwa ba. Shikenan aka ɗauko wayanta aka miƙa mata shi a hannunta. Cikin hanzari da murmushi ta riƙe wayan a hannunta tana murmushi, ta daddanna lambobi ta kira namba Abdul. Ringin ɗaya ya ɗauka. Hello Husna, me ke faruwa ne? Abdul, kwantar da hankalinka, hatsari na samu a hanyar dawowata. Kwana na biyu ban san inda kaina yake ba, amma yanzu alhamdulillah komai ya daidaita, yanzu na farfaɗo. Wani asibiti ne? Ni kaina ban san sunan asibitin ba. Ta juya ta kalli mama, ya sunan asibitin nan? Ta ce Aminu Kano Teaching Hospital. Ta maimaita kamar yadda aka gaya mata, Aminu Kano Teaching Hospital. To ga nan zuwa yanzu. Abdul, ka kwantar da hankalinka ka natsu, na samu lafiya. Ina tunanin ma zuwa gobe za a sallame mu. Kar ka zo yanzu Abdul, akwai matsala. A'a Husna, ba zan iya jurar halin da kike ciki ba, ba zan iya jurar yanayin yadda kike ba. Dole na zo na ganki Husna, dan Allah. Dan Allah ki yadda in zo, in baka ba wallahi tallahi ba zan samu sukuni ba. Kwana na biyu bana iya bacci. Ba ki ga yadda na koma ba Husna, dan Allah ki taimaka min zo in ganki yanzu ko na samu sukuni. Iyayen Husna gani suka yi kawai ta fara hawaye. Ta ce to shikenan Abdul, sai ka zo. Allah ya kawo ka lafiya. Ta mai da wayar ƙirjinta. Kallon kallo mahaifin Husna da mahaifiyar Husna suka fara yi da 'yan uwan da ke duka cikin wajen. Kowa da akwai abin da yake saƙawa. Ta ɓangaren Hajiya kuwa tunanin ta fara yi, wane ne Abdul? Shin dama tafiyar da ta yi, fitar da ta yi wajen shi ta je? Me yasa ta hatsari a hanya? Mahaifin Husna kuma tunani ya fara yi, to wane ne wannan Abdul ɗin da ya sace mai ata zuciya? Ɗan gidan wane ne shi a ƙasar nan? Wane ne mahaifin shi? Bari dai ya zo mu gani. Kowane 'yan uwa kowa bin kowa yake da kallo, kasancewa sun san wane ne mahaifin Husna. Shin wane ne Abdul ɗin nan da zai zo? Allah ya sa dai yana da nasaba da manya, domin sun san lallai lallai